A zamanin da a wani ƙauye a gefen dajin Kure, akwai abokai uku, Bala, Idi da Jatau. Duk suna rayuwa cikin talauci, amma akwai soyayya da ƙauna a tsakaninsu. Jatau da Idi sun kasance suna son mace ɗaya, har faɗa suke a tsakaninsu. Bala ya ce, "Haba, bai kamata a ce a kan mace mu rinka faɗa a tsakaninmu ba." Sai suka ce, "Tabbas mace ba za ta taɓa shiga tsakaninmu ba." Suka shirya cikin farin ciki. Wata rana sun fita daji don yin farauta. Sai suka ci karo da jaka mai nauyi a gefen bishiya. Da suka buɗe, sai suka ga ciki cike da azurfa da zinare masu tarin yawa. Aiko sai farin ciki. "Mu raba shi yadda ya dace," in ji Bala. Idi ya ce, "Mu bari sai in yamma ta yi sai mu koma ƙauye, saboda in muka koma yanzu za a mana kallon barayi." Aiko suka nemi gu suka zauna. Kowa ya fara tunanin ina ma shi kaɗai ya ga jakar. Jatau kuwa ya fara tunanin ina ma su biyu suka ga jakar banda Bala. Jim kaɗan suka fara jin yunwa. Sai suka ce ma Bala ya je ƙauye ya siyo abinci. Bayan ya tafi, suka zauna suna ta saƙe-saƙe. Shi ko Bala yana tafiya shi ma yana saka abin da zai yi. Tunanin ya zuba guba a cikin abincin da ya siyo ya zo masa. Aiko haka ya yi. A lokacin da Bala ya dawo, Jatau da Idi sun shirya masa mummunan makirci. Suka kashe shi nan take. Bayan ya mutu suka yi ta farin cikin cewa yanzu dukiyar ta zama tasu su biyu. Suka zauna cin abincin da ya kawo, kafin su sani guba ta kama su suka mutu nan take. Kaftin ɗin ƙauye ya same su da jakar kuɗi a gefe, babu wanda ya ci ribarta. Darasin wannan labarin shine tumbi baya cika sai da mutunci. Duk wanda ya yi wa abokinsa cin amana saboda son zuciya, to tabbas kansa ya cutar. Mu yi ƙoƙarin riƙe amana da godiya ga abin da Allah ya bamu. Kar ku manta ku yi mana like da share don ƙarfafa mana gwiwan sake kawo muku labarai masu cike da darasi da nishaɗantarwa. Mun gode.